To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu.
A al'ada kowane sati kana fitowa da duniya damben da ka shirya a gidanka wanda za a yi ranar Lahadi. To, a wannan satin da me ka zo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya A.S. Sule. Kamar yadda muka saba duk sati muna gaya muku wasannin da za a yi. A wannan satin ma mun zakulo muku wasa mai zafi wanda za a yi da 'yar mage da garkuwar kurma, damben ₦300,000 a nan Maraban Nyanya idan Allah ya so yarda. Sannan kuma akwai dambe tsakanin autar na Aisha da Ramadan Garba Ramadan, shi ma damben ₦300,000. Sannan akwai wasanni da yawa kamar ga su garkuwar Yaya, ga kuma wani shahararren ɗan dambe shi ma ya zo, Shagon Manuru, shi ma yanzu ya zo yana lokaci. Saboda haka muna da 'yan wasa sosai. Sannan daga nan Kefi muna da mai kacau-kacau na kasu mai kasa, shi ma yana so ya zo ya dambe, kuma ya ce garkuwar Yahaya ya shirya. Saboda haka jama'a, kar ku bari a baku labarin wannan wasa da za a yi. Muna da wasanni da yawa wanda za a yi.
To, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, bari mu fara ta kan damben a garkuwar kurma da shi da 'yar mage. Me ya jawo hankalinka aka sa musu ₦300,000 tsakanin garkuwar kurma da 'yar mage?
A damben garkuwar kurma da 'yar mage ɓataccen dambe ne. Kuma an yi wannan dambe a jihar Katsina, muna son kuma a maimaita shi a Maraba, saboda shi garkuwar kurma a Maraba aka san shi, shi ma 'yar mage an san shi nan, to amma ba su taɓa yin wasan ba. To ana son su yi wannan wasan saboda a ga yadda za ta kasance.
To, dambe na biyu tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da autan na Aisha. To shi ma ka bada takaitaccen bayani abin da ya jawo hankalinka ka sa musu kuɗi ₦300,000.
To an taɓa yin damben babu kisa, kuma yanzu muna son ta yi kisa ko ga Ramadan ko ga autan na Aisha, saboda mu kowa namu ne.
To ya tsarin damben yake? Damben za a yi turmi uku ne?
Turmi uku za a yi. Minti, kowane turmi yana da minti 3, hutu minti 2, haka za a yi damben. In kuma ba ta yi kisa ba, da yamma za mu dawo.
To a bayan wannan damben kuma akwai damben da aka ƙara shiryawa?
Dambe ne babu iyaka. Ai na gaya maka akwai mai kacau-kacau, kanin kasu mai kasa, wanda yanzu yana lokaci a gefen kudu, kuma ga garkuwar Yahaya, ga kuma shi ma shahararren gurma ɗan nan Shagon Basiru da ya zo, shi ma baƙo ne yanzu, kowa bai san shi ba, shi ma bai san kowa ba, yanzu ne ya rage lokacin shi. Sannan ga ɗan Aliyu ɗan Shago, wanda kwana biyu kenan suna nan suna kare biri jini da shi da Shagon Basiru. To wannan damben shi ma za a yi shi. Sannan akwai wasanni kala-kala, ga su laye Shagon Kato, kai yan dambe dai ga su nan ba adadi, ga su ɗan yalan tula.
Yana tuna. Ɗan damben Warriors.
Yawa.
To wancan satin ce mai da farko ɗaya an yi damben Warriors a wannan gidan. A kuma mun ga tunturuzun jama'a ta ko'ina a faɗin ƙasa. To a wani godiya zaka ma al'umma na faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya?
Zan yi godiya ma jama'an Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan babu abin da ya ban farin ciki wanda mun tara al'umma an yi wannan wasa lafiya an tashi lafiya, babu wanda ya zagi wani, ba wanda ya musguna wa wani. Mun ji daɗin wannan abin kuma muna ƙara godiya, muna ƙara godiya. Dama al'adarmu na Bahaushe shine ɗa'a da biyayya. Mun ji daɗi hakan da ake yi, kuma muna son a ci gaba da yin wannan abin, ya zamanto mu dinga zamanto masu ɗa'a da biyayya da bin doka da oda, saboda shine zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu. Kuma in Allah ya so yarda wannan satin ma za a yi dambe sosai, kuma gidan ma zai ɗauki jama'a. Muna ma kira ga 'yan kallo su yi tururuwa da wuri, mutum ya samu ya shiga gidan damben nan.
Inda ba rana.
Tunda babu rana, sannan ga rumfa an riga an yi yadda mutum ba zai ji rana ba, kuma ko da ana yayyafi za a yi dambe masha Allah.
To da ƙarshe me zaka ce wa masoyanka da faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya da na ƙasashen waje irin su Saudiya, Libya da sauransu?
To jama'a masoya kallon damben gargajiya na duniya gaba ɗaya, da Najeriya da Saudiya da su Nijar da su Libya da sauran ƙasashen ma gaba ɗaya, ina muku fatan alheri, kuma muna godiya da addu'o'i da kuke mana. Duk wannan abubuwan da muke ba wayan mu ba ne, ba ilimin mu ba ne ba, ba komai namu ba ne ba, addu'o'in da kuke mana ne da kuma taimakon da Ubangiji yake mana. Saboda haka ina mika muku godiya, kuma tare da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. Ina muku barka da Juma'a.
Ina mika godiya kuma ina gaida duk waɗansu ƙungiyoyin dambe da suka zo wannan gida. Ina mika godiya da fatan sun je gida lafiya. Ina mika godiya wa mai girma National Chairman Aminu Goje. Ina mika godiya ma mai girma Mamman Bashar Ɗanliti. Ina mika godiya ma mai girma Ali Zuma Ɗan Yabo. Ina mika godiya ma ƙungiyar jihar Katsina, Aminu Ɗan Auta, wanda su ne wanda suka zo wannan wasa na Dambe Warriors. Ina musu fatan alheri.
To jama'a, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa kenan. Ku biyo mu ku sha kallo nan Maraban Nyanya, inda ranar Lahadi 21 ga wata za a buga damben naira 600,000 a dambe na farko tsakanin 'yar mage da shi da garkuwar kurma, naira 300,000, sannan kuma Ramadan Garba Ramadan da shi da autan na Aisha, shi ma naira 300,000. To Allah Ubangiji ya kawo mu lafiya.
To mun gode.
Ciyaman Idris.
Mun gode.
Tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da faɗa, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.